Fa, na san da yawan mutane na tunanin ya za a yi su ba wa kansu kariya daga kamuwa da cututtukan hanta ko zuciya ko kuma rashin zirga-zirgar jini a cikin jikinsu. Idan kana ɗaya daga cikin waɗannan mutanen, maza ka je ka nemo ƙishir shamandar da ƙishir ruman da girfa, haɗe su kai powdering ɗinsu, dukansu ya zama awo ɗaya. Ka riƙa ɗiban cokali ɗaya kana tafasa tea da shi da safe kana sha, da daddare kafin ka kwanta bacci ka yi haka. Da izinin Allah, idan kana amfani da wannan, idan kana tsoron kamuwa ko kana da matsala na fatty liver, zai narkar da wannan kitsen. Idan hantarka tana gaza yin aikinta yacce ya dace, zai taimaka mata wajen gudanar aikinta. Idan zuciyarka tana ƙoƙarin kamuwa ko kuma kana tsoron kar ta kamu da cututtuka da za su hana ta aikinta, wannan kaɗai ya ishe ka. Idan an auna ka kana da matsala na high cholesterol ko kuma rashin gudanar jini da zirga-zirgar jini a cikin jikinka, idan kana amfani da wannan ya ishe ka da izinin Allah. Dr. Hamisu Nura Salihu, wanda aka fi sani da Mai Karama.